Wa an Jabirin radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam dakala yawma fatahi Makkata wa alaihi imamatun sauda. Jabir dan Abdullah radiyallahu anhu, wannan dai sananne ne, mun sha kawo bayanansa, kwanaki ma mun kawo a inda ya muka rawaito hadisi da gare shi ingantacce wanda yake bayani akan istihara. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana koya mana istihara kamar yadda yake koya mana surori na Alkur'ani. Yakan ce duk sanda wani abu muhimmi ya zama cewa wato ya faru gare shi ko yake so zai yi, to yayi wannan istihara. To yake cewa haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kala yawma fatahi Makkata, ranar buɗe Makka, wato a shekara ta 8 kenan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga Makka wa alaihi imama sauda'u, imamatun sauda'u, imamatun sauda, rawani baki ya kasance alaihi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato a naɗa kansa a lokacin da ya shiga wato Makka. Wannan yana nuna halacci kenan na sa bakin tufa. Saka rawani baki ya nuna shi ya halatta ka sa bakar hula, ka sa bakar riga, ka sa bakin wando, ka sa bakin takalmi, ka sa bakin agogo, ka sa komai baki, ka yi labule baki, ka yi rigar fulo baki, ka yi katifa baka, ka yi akumarin jaki baki, ka yi laferun jaki baki, ka yi sumbata baka ta jakarka, ko kuma ka yi wa dokinka ado da baƙaƙen irin waɗannan duka, duk ya halatta. Idan an ce wannan ya halatta, sauran ma duk sun halatta kenan. To shine ko da wannan ba zai saba ba kuma wani hadisi wanda ya zo har yanzu, annahu sallallahu alaihi wasallama da kala yawma izin, wato ya shiga Maka a wannan ranar, wa alaihi mighfarin li imkanin jam'i bidukulihi bihima ma'an wa hiya fawqahu. A wata ruwayar kuma an ce ya shiga da migifar. Migifar shine kamar dai ka ce murfi, gafara ya gafar ya rufe kenan. To amma ana nufin irin abun nan wanda wato mayaka suke sakawa kamar sulke su rufe kai kuma su kawo hula ko wani kwalkwali su sa a kai. To wannan shi ake cewa migifar. Ba laifi, ko da yake an samu wannan wayar wa'in sun ce a da wannan ya shiga Makka, to za ka iya haɗawa ai, ko dai ka ce wato ya saka wannan migifar sannan ya kawo kuma rawanin ya naɗa a kai, ko kuma a'a ya saka wannan ya sa wannan. Wani lokacin aka gan shi da wannan migifar, wani lokacin kuma aka gan shi da wato rawani baki. Mai yawa ko kuma shine yasa mutanen ƙasa suke rufe wannan ɗin, saboda an ce Annabi sallallahu alaihi ya shigo da murfin kai haka, wallahu a'lam. Amma tana iya yiwa wanda bai sani sai da ganin kamar sun saba wa sunna. Sunna cewa ta yi rawanin nan a naɗa shi ba a rufa ba. Saboda ko a yanzu ka je gaban mai martaba sarki kace kana son zuwa gurin, sai a ce a'a, in dai da wannan ne sai dai ko ka ajiye rawanin ka sa aljihu ka tafi haka, ko kuma ka naɗa. In ka lura wato sarakunan nan musamman na jihohin arewa wato suna kiyayewa sunna. Ka dubi irin tufansu, ka dubi irin wannan rawanin. Abu ɗaya da za ka iya faɗa game da rawanin sai dai tsayinsa kawai, tunda yake sunna kada ya wuce kamu 7. To amma ka wannan timeman ka sai ya wuce haka ko? To shine kawai. Amma su a naɗa shin, su a ratayo ta nan, su a saki wannan kunnuwa ɗin, duka wannan babu laifi, sunna ce a sake shi baya.
Kamar yadda ake sakin su haka baya, kuma nan ga wa'insu kunnuwa haka. Tana yawa wa'annan kunnuwan ne a maimakon a sako su aka basu tsaye, kana iya yin wannan tawilin. Kuma na jin saboda lokacin da shi Abdulkarim Almagili ya zo ya gyaggyara tsare-tsare da al'adu na mulki, to ina jin shi ne da ya kawo waɗannan, su kuma suke riƙe da waɗannan abubuwa ɗin. Saboda haka wannan rawani ba bi'a ce ba, sunna ce. Shi ne wato alhan. Waɗansu suna cewa bai kamata mutum i rawanin ba ba tare da ya naɗo wani abu ya yi haka ba. In ka dubi ash-shama'il na at-Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi, ko ma ka dawo nan ma gida ka dubi Ihya'us Sunna, babi na libas, zai nuna maka yadda rawanin yake, sai ka gane shi duk bai saba sunna ba. To kuma har yanzu an ce menene ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga da bakin rawani Makka? Saboda ya nuna cewa addinin Musulunci babu yadda za a yi ya kasance ya fice daga bayan ƙasar nan ko ya ƙare, kamar irin yadda baƙi baya lalacewa, baya canzawa, saɓanin dukkan launoni kenan. Da yawancin launin nan zaka cewa suna canzawa, amma in fari ne ma sai ga dai a ƙarshe in ba a wankewa dai baƙin zai koma, in ja ne ma dai in ba a wankewa baƙin zai koma. To kenan wato akwai fa'al har na cewa sauran addinai ma suna iya komowa musulunci, mai yawa yana iya kuma zaman haka. Wani Abi Sa'idin Amr bin Hurais ko Hurais ko Hurais radiyallahu anhu qala ka anni anzuru ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallama wa alaihi imamatun sauda'u kad arqa tarfaha bayna katafaihi, rawahu Muslim. Shi wannan ne karan farko da muka same shi, shi wannan sahabi, wato an ce shine Ibn Amr bin Usman bin Abdullah bin Amr bin Makhzum al-Qurashi al-Makhzumi radiyallahu anhu. Al-Hafiz, in an ce Al-Hafiz aka yi shiru to ana nufin Ibn Hajar al-Asqalani, duk an sallama masa, shine kaɗai wanda za a ce Al-Hafiz ai shiru. Yace ai sahabi, wato shi sahabi ne, sahabi ne shi Abi Sa'id ibn Amr bin Amr din bin Hurais, sahabi ne, amma kuma sahabin ƙarami, wato ba babban sahabi ba ne. Ya rasu a shekara ta hijira 85, kuma dukkan dai masu ruwa hadisin, wato ashabu sitta ɗin duk sun fitar da hadisinsa. An ce an samu hadisi wajen guda 18 daga gare shi, amma Muslim shine kadai ya fitar da kaman guda biyu daga ciki. To ya ce ka anni an zo, kai ka ce labarin nan da ke gaya muku ma ina ganin manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama, ina kallo zuwa gare shi. Wa alaihi imama sauda'u, a kansa akwai rawani baki. Rawani wato kenan a Larabci mace ce, amma mu a wajenmu namiji ne. To saboda haka lafazin mace ce amma muka mai shi namiji. Idan ce ka rawani baka sai ga wani ya kallaci, alhalin kuma din rawana ce baka. To kaga ba za mu hada da haka, sai mu ce rawani baki. Saboda haka za a riƙa jin irin waɗannan abu. Wani abu ma jam'i ne sai ka mun mai da shi mufradi a sanda muke fassara mutane. Saboda a wannan kuma babi wato a gane cewa tarjama iri biyu ce, akwai tarjama harfiya, akwai kuma tarjama hurra. To in za ka yi tarjama harfan bi harfi, ban gishiri ko kuma ya da guda ɗauki guda, ko ban gishiri in baka mana wani abu dai makamai wanda dai daidai wa daidai ake zuwa.
Akwai kuma hurra, kana iya fassarawa irin yadda za a fahimta. Shi ma hadisin nan ya halatta ka ba da ruwayarsa da ma'ana, ba lalle ne sai lallai lafazin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lalle shi ne zaka ba da hadisi. In ka samu wannan to wallahi, amma in baka samu kana iya ba da shi da ma'ana, amma fa kar ya kasance ka kauce ka'idojin da aka ajiye akan wannan. Saboda haka ne muke cewa rawani baki ba rawana baka ba. Kada arka tarfaha, ya ce kuma manzo Allah ya saki kaiwa, wato ainihin jela ta rawanin, bayyana katafaihi, tsakanin kafadunsa. To a wata ruwayar an ce ɗarfaiha, wato kamar guda biyu ne ya sake su tsakankanin kafaɗunsa. Annabi sallallahu alaihi yakan naɗa wa mutane rawani, yi musu jela guda biyu, ɗaya isa ke shi a gaba, ɗaya kuma a baya, kaman kan da yawa sai na Mu'azu Jabal da sai na Ali, isa ke su gaba, isa ke baya. To yi shi ne, to sai na fassara da wannan kunnuwa. Ko za ga wa'in suna yin kamar mutanen Afghanistan, ga kaga suna yin wani ya jela haka, wani kuma ya sako haka. Sai kamar duk rawanin mutanen na su Zariyan nan, karɓar sakwar, duk yawanci irin suke yi, wani ya tsoro haka kuma saki wani haka. To duk da in ka biya, wato sunna ce. Karka ce za ka yi wani abu nan sai ka bincika tukunna. Duk abin da ka ga mutane sun, to kar kai saurin cewa ba kyau, kar ka ce haramun ne, bare wai har ka kai a shirka ce. Subhanallahi, ka bincika tukunna, ba wani abu ne mai wahala ba. Idan ka je yanzu wajen mai abu nana mai kwamfuta, ka ce dan Allah ina so rawani kawai in ke so a rubuta wa kwamfuta imama kawai, a shiru. Ana rubuta imama, za ka duk wani tafi a duniya wanda da aka wallafa, wato babban da za ka sun shi shafi shafi, sutsura sutsura, an samu imama ɗin nan da kuma bayani a kanta. To babu ne duk mai sauƙi, karkai saurin musa. Kuma abubuwan nan da duk ake faɗa, a rana ɗaya duk littattafan nan sai hau sitta za ka haɗa su, kuma babu wata kalma, ina yin ba wani abu ma wanda za ka samu cewa ba a wallafa littafi ma a kansa. Littafi a rauni ina nawa aka wallafa? Ka ce kawai ina son littafi wanda aka yi maganar rawani ko kuma littafin rawani, na tabbatar ma sai da littattafai za su kawo maka kwafi iri-iri. To don me za ka yi musu daka? Don ka ji wani yana lacca ko don ka ji wani a kasa ba tare da ya faɗi hujja ba, ya ɓata wani abu ko ya kafurta wani ko ya fitar da wani daga addini, kada ka yarda wannan magana, ka neme ta a wajen malamai ko a littattafai, ka gane gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Abu ne duk mai sauƙi. Ko kuma kana iya rubuta ma tambaya ko a wata ƙasar, ko a rediyon wata ƙasar, ko a talabijin wata ƙasar, in baka yarda da nagarinku ba. Ba an taɓa samun wani yake gaya min cewa lokacin da ake yin ƙabru, da Shehu Ibrahim ya zo yana yin ƙabru, ice shi bai yadda ba. A ya kaga bai yi fatawa a malaman nan ƙasar ba, sai ya aika Libya, amma ba aiko da amsa cikakkiya sai da aka samu wajen shekara 2 sai ga amsa ta zo. Shi yake gaya mini, ya ce to saboda kashi tun wancan lokacin yake yin kabdu, wai ba wai sai a yanzu ba da ya shiga wannan ƙungiya ba, yake gaya a Jidda, abin nana a wani hotel, na manta sunan hotel ɗin, amma ba manta ne sosai da sosai ba. To saboda haka kaga ga ike ke faɗa wannan kenan, ashe akwai kai ma za ka iya koyi da wannan malamin, kai ma ka aika wata ƙasar.
Balantana ma yanzu idan kana zaune ko dare ko rana za ga malamai a zaune ana ta buga musu waya, ana musu tambayoyi. Ko yau ɗin nan ma sai da na ga a Dr. Yusuf Alkardawi ana yi tambaya akan soyayya, saboda akwai waɗansu 'yan ushaku wai a duk shekara ana yin idi na ushaku. To shine ne ake tambaya, to wannan wai idi ne na masoya, ya halatta ko bai halatta ba? Yace to ai bai kamata a yi idi guda biyu ba, a uku ba a musulunci, daga idin karamar sallah sai babbar sallah kawai, amma shi za a yi wani idi kuma za a yi idin ushaku. To wato akan kawai soyayya aka ce kawai a bugo waya, sukan da suke kenan, ba wai a ce kan abin gaba ɗaya ba, akan abu kaza sai a fara magana, to sai a ta bugo waya a safiyar nan yau. Saboda haka ko da yaushe kuma za ga lambar telefon ɗin, za kuma lambar ma ta email. In kana shi kana daga nan Najeriya duk za ka iya yin wannan tambayar. Haka mu ma in ka ji wani abu mun faɗa kana shakka, kana kuma ka ji ba ka da wani anan, to kana iya tambaya a can ka gani. Rawahu Muslim. Muslim ya shi ya rawaito wannan hadisi, amma an ce hadisi wannan lafazi na ta cewa kada arka tsarfa haɗinan bayyana kada shine yafi, huwa sawabu, shine yafi. Wato ita wannan jela ana kiranta uzba bil'ain wa azaba ko uzba, wato kamar ita ce wato ake kira wato jelar rawani kenan. Wa fi riwaya lahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khataba an-nas wa alaihi imama sauda. A wata riwaya kuma ta shi wannan bawan Allah Abi Amr Abi Sa'id kai, wato yake cewa wato ya ga ko kuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khataba an-nas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mutane huduba, ya yi musu lacca muhadara, wa alaihi imamatun sauda, yana sanye da bakar wato bakin rauni. Wannan duk ya warware rigima wacce take tsakanin mutane. Wayan su ce ai manzo Allah sallallahu alaihi kawai banda a ranar fatahu Makka ne kadai ya taba saka bakin rawani, daga nan bai kara ba. To ga wani ya ce sahabi ya gan shi yana huɗuba a sallar Juma'a da bakin rawani. Huɗubar ku da ya a buɗe Makka, wannan a ƙofar Ka'aba ya ta, ba kuma akan mumbar yayi ba. Shikenan an samu shi, wato ba wai sai buɗe Maka ne yasa bakin rawani ba, har ma ya taba an taba ganin sa da bakin rawani a sanda yake huɗuba. To ba kuma kaga ba a ce a wai kuma shikenan daga gama huɗu ba kawai kuma sai itube ya sa abin nan aljihu ba ko kaga duk zai fito ya gaggaisa da mutane da rawanin sa baki kenan. Wato duk ya halatta ka sa rawani baki ka tafi kasuwa, ka je masallaci, ka zauna kai hulɗa da mutane. To shikenan ma sai mu.